Shi wannan bayanin sai kun kwantar da hankali za ku fahimci yadda za a yi amfani da wannan sirri mai suna tushen daɗi. Shi tushen daɗi magani ne irin namijin da baya ba wa mace kyauta, ko baya nuna mata ya ji daɗi, ko kuma mace ne ta buɗe ta holke ta facce gabanta ya koma yanda kika san hanyar nan da ake yi wa ruwa, magudanar ruwa, irin ƙatuwar hanyar nan ta kogi. To in ta yi amfani da wannan maganin shine zai datse ta, zai game ta, ya haɗe ta, zai ƙara mata daɗi yanda in namiji ya kusance ta. To ‘yar uwa, ina ganin sai na tuno labarin wata hajiya ‘yar Legas da na ba ma shi, kun san ba ma kama suna. Ta yi amfani da maganin nan, ta ce wallahi baban gida, cikin dare na farfaɗo bayan an gama ya tashi, cikin dare na farfaɗo wallahi na gan shi zuru da ido uwa zomo a yayi, yana tafe ta ya dawo da biro a hannun shi da takarda, yana sa biro a baki yana lissafi. Sai na ce masa a'a baban Kaltume lafiya kawai? Sai ya ce wallahi ina ta lissafe lissafen wace ƙaddara ce za ta taimake ki da iyayenki da danginki, in rubuta in saka hannu in kira shi da gobe da safe akan na baki. Ta ce wallahi baban gida maganinka yana yi. Baban gida likitan mata, Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma wallahi na ma kyautar kuɗi naira miliyan 1. Dama mai kuɗi ce da abunta, kuma wallahi sai da ta turo. To wannan maganin tushen daɗi, lalle tabbas ‘yar uwa sai kin zama yanda kika san ke ce tushen asalin duk wani daɗi na duniya. Don in dai zai same ki ya kandama, to zai ji ba zai so ma ya ci kowane daɗi ba. Ƙa'idar shi, in kika yi matsi da shi bayan kin wanke, za ki samu ruwa ko pure water ko wannan na roba ki sha, shi ne kawai za ki.